أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwana mata, ina fara mana da gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da sake haɗuwa a safiyar yau Lahadi 23 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda shine daidai da 23 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya, a wannan masallaci mai albarka na Uthman bin Affan, domin ci gaba da majalisin da yake gudana a wannan wata na tafsirin Alkur'ani, inda muke tare da Suratul Kahf, wanda yau shine zama na 17 a cikin wannan sura mai albarka. Jiya in ba a manta ba mun kwana a ƙarshen aya ta 47, wa yawma nusayyiru jibala fatara al-ardha barizatan wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada. Insha Allah ta'ala yau za mu tashi aya ta 48. Malama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
Allah ya saka da alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki bayan a ayoyin da suka gabata ya haska mana ko ya labarta mana wani ɓangare na irin abun da zai faru da manya-manyan halittunsa a ranar gobe kiyama, na abin da zai faru da ita karan kanta ƙasa ɗin wanda ɗan adam yake tafiya a kanta, yake mallakar duk abin da zai mallaka a ban wannan ƙasa ɗin. To Allah Maɗaukakin sarki ya kwatanta mana yadda ita ma karan kanta za ta kasance. Allah ya buga mana misali da duwar watsu a matsayin manyan halittu da suke ban ƙasa, wanda suke kafe wannan ƙasar kuma suke masu nauyi cikin manya-manyan ayoyin Allah da ɗan adam kan iya ganin su a matsayin gagara badau. To Allah sai nuna wannan manyan halittun ga yanda za su kasance, ga yanda Allah zai tafiyar da su tafiyarwa. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da bayani ga kai ɗan adam ɗin, yaya kai kuma za ka kasance a wannan lokacin, tunda an riga an gaya mana cewa duk abin da yake a cikin ƙasa ɗin nan za a fito da shi, zai zamanto ƙasar ta kasance shimfiɗe fetal, babu wani tudu, babu kwari, babu maɓoya. Abin da yake cikin ta ma Allah Maɗaukakin sarki zai sanya ƙasar ta yi amansa, ta burtsar da shi, ba wani abu da za ta adana a cikinta. Sai ya ce wa uridu ala rabbika saffa. Allah Maɗaukakin sarki sai yake gaya mana halin da halittun Allah da 'yan adam daga cikinsu za su kasance. Uridu ala rabbika saffa, za a bijirar da su, za a kawo su gaban Ubangiji suna tafe sahu-sahu, an ɗora su a kan yanayi na sahu, wani na bin wani, wani na bin wani, wani na bin wani. Alhafiz Ibn Kathir rahmatullahi alaihi yake cewa ta iya yiwuwa wa uridu ala rabbika saffa, Allah Maɗaukakin sarki yana nufin cewa gabaki ɗaya dukkanin wata halitta za su zamanto akan sahu guda ɗaya, Wannan na bin wannan, wannan na bin wancan. Wannan sai nuna mana ashe ƙasar da Allah Maɗaukakin sarki zai yi hisabin akan ta, ko filin da Allah zai yi hisabi akan shi, ba ƙaramin guri ba ne ba, domin ya gaya mana yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat. Wannan guri da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta ya tanadar saboda wannan abu ba ƙarami ba ne ba. Malam ya buga hujjarsa da faɗin Allah Maɗaukakin sarki: yawma yaqumu ar-ruhu wal mala'ikatu saffan la yatakallamuna illa man adhina lahu ar-rahmanu wa qala sawaba. Sa'ilin da kuma akwai wata magana ta biyu da malam ya kawo shine a'a, ba ana nufin sahu ɗaya ba, sai ana nufin su ɗin za su kasance sahu bayan sahu, adadi bayan adadi. Ma'ana in an yi wannan sahun ya tike, sai a ƙara ɗaukan wani sahun ya tike. Sai ce hujja akan haka: waje a rabbuka wal malaku saffan saffa, sahu bayan sahu, sahu bayan sahu. To a bisa dukkanin waɗannan ra'ayi ko wannan fuskoki guda biyu da malam ya kawo, shine abin da malamai suke kai komo a kansa cikin ma'anar wa uridu ala rabbika saffa. Za a bijirar da halittun Allah baki ɗaya ga Allah Maɗaukakin sarki a wannan rana, sahu bayan sahu, ko dai waɗannan suna bin bayan wannan sahu, ko kuma ga baki ɗayansu akan sahu guda, wanda duka a cikin guda biyun kowanne akwai nuna izzar Allah Maɗaukakin sarki, akwai kuma nuna irin girman tanadin da Allah Maɗaukakin sarki ya mawa wannan rana. Ga baki ɗaya abin da ya halitta zai tara a fili guda a jeranta su, kuma ba wanda zai ɓoye wani, ba wanda yake zai faku daga ganin Allah Maɗaukakin sarki, ballantana ya kuɓuta daga abin da Allah ya tanada mai a daidai wannan lokaci na sakamakon abin da ya aikata. Irin waɗannan ayoyi malamai suke cewa da faɗin Allah Maɗaukakin sarki wa uridu ala rabbika saffa thumma ruddu ila Allahi maulahumul haqq, da sauran makamancin ayoyi da suke nuna bayi za su koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, za a bijirar da su ga Allah, za su karɓi sakamakonsu. Sai malam sai Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi yake cewa wannan dalili ne ƙarara da yake nuna ɓata da halaka na masu faɗin cewa Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wani ɓangare na zatinsa ya yi tarayya da bayinsa, kamar yadda su ma bayin wai suka mallaki wani abu na abin da yake na zatin Allah. Allah ya bambanta da bayinsa, ba'inun min khalqihi fi kullin nawahi. Allah Maɗaukakin sarki zatinsa daban, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira, na abin da suke yin da'awa a kansa. Da haka in an ce za a bijirar da abu ko za a kawo abu, wannan ya nuna dama wannan abun baya tare da wanda ake cewa ɗin zai kasance tare da shi, kasancewa ko tarayya da take ta gangar jiki ko ta zati. Amma Allah Maɗaukakin sarki yana tare da bayinsa a duk inda suke, ta fuskar ilimi, ta fuskar ji, ta fuskar gani, ta fuskar sanin me za su yi, me suke yi, me za su zo su yi nan gaba, kuma menene ya wuce a bayansu. Da haka wa uridu ala rabbika saffa, za a kawo halittu ga baki ɗaya sahu sahu ko kuma sahu guda ga Allah Maɗaukakin sarki. Fa yuqalu lahum, shine taqdirin malamai suka ce sai a ce da su laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra, yau dai gashi kun dawo gare mu, kun zo mana ko mun sa an kawo mana ku ɗaya kamar yadda ya kasance haka ɗin muka halicce ku tun a karan farko. Yanayin da bayi suke a kansa na yadda manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadithi ingantacce da Nana Aisha radiyallahu anha take cewa wata rana manzo sallallahu alaihi wasallama suna zaune da shi, sai yake ce mata za a tashi mutane ranar alkiyama babu takalma a kafafunsu, kuma sannan kowa zai kasance a yanayi na tuk babu tufafi a jikinsa, kamar yadda za su kasance ba tare da shayi ba. Sai Nana Aisha radiyallahu anha ta ce ya manzon Allah, duka za a haɗa mu wuri guda, maza da mata, kowa yana kallon kowa? Sai ya ce da ita ya Aisha, abin da ya fi ƙarfinsu ya fi ƙarfinsu ya fi ƙarfinsu tsaya suna kallon junansu. Wannan hadithi ne ingantacce da Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da shi. Kamar yadda malam ya ƙara kawo mana hadithi daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu an, inda yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama wata rana ya tashi a cikin sahabbai, qama fina an-nabiyyu yakhutub, manzo Allah ya tashi yana huɗuba a cikin sahabbai, sai yake cewa da su innakum mahshuruna hufatan uratan ghurla, lallai ya ku mutane ku sani cewa lallai za a tattara ku a gaban Allah Maɗaukakin sarki a yanayi na tsirara, babu kaya, babu tufafi a jikinku, sannan kuma kuna ba masu shayi ba. Sai ya karanta faɗin Allah Maɗaukakin sarki kama bada'na Awwala khalqin nu'idu, kamar yadda muka fara halitta haka za mu mayar da ita. Yadda aka ɗan adam ya zo gidan duniya ba tare da komai a jikinsa ba a asalin yanayinsa, to kamar haka zai koma ga Allah Maɗaukakin sarki. Sai ce ku saurara, farkon wanda za a saka wa tufafi ranar alkiyama shine Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wannan ma hadithi ne ingantacce da Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da shi. Wannan sai ya ƙara ya zamanto ƙarin fashin baƙi ne akan laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra, kun zo mana kamar yadda muka halicce ku a karo na farko, kamar yadda muka sa kuka isa gidan duniya a wannan yanayi, to a irin wannan yanayi din yanzu za ku dawo mana kuna cikin yanayin da babu tufafi a jikinku, babu wani baƙon abu wanda yake koma bayan abin da kuka je da shi gidan duniya. Daidai da shayi da za a yi mawa ɗan adam zai tashi ranar alkiyama zai je gaban Allah ba tare da ita ba, saboda ya koma kama bada'na awwala khalqin nu'idu. Kamar haka ne Allah madaukakin sarki yake cewa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum. Za ku zo mana furada, kowa zai zo tal shi kaɗai, ba tare da ya riƙo wani ba, ba tare da wani zai taimake shi ba, ba tare da wani abu da ya mallaka ba, ba tare da wata dukiya ba. Duk wani abu da kuke da shi na arzikin tarayya da mutane ko na dukiya da za ku riƙa, gabaki ɗaya Allah ya ce me wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum, gabaki ɗaya abin da yake kun samu kun riƙa Allah ya azurta ku da shi, to za ku bar shi a baya, ba wanda zai yi dakon abin da ya mallaka. Shi sa tun daga mutuwa ake fara nuna maka cewa kama bada'na awwala khalqin nu'iduhu, duk wani arziki, duk wani kuɗi, duk wata dukiya gabaki ɗaya sai me mutum zai tafi ya barta, ta zamo ta magada, ta zamo ba tashi ba, domin ba zai yi guzurinta zuwa can ba. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Sai Allah ya ce bal za'amtum allan naj'ala lakum maw'ida. Za a ce da waɗanda suke masu inkarin cewa Allah zai tayar da bayi, zai yi hisabi, zai yi sakamako, sai a ce da su ba ma haka ba, ba ma wai mun dawo da ku kamar yadda muka halicce ku tun farko ba. Ku kan kun kasance kuna riya cewa ba za mu sanya wani alkawari ba da za mu cika a tsakaninmu da ku, alkawari ta fuskar lokaci, alkawari ta fuskar me zai faru a cikin lokacin, alkawari ta fuskar a ina za a haɗu da ku a cikin wannan rana ɗin a wannan yanayi. Kun ƙaryata ga baki ɗaya, domin wanda yake inkarin ba'ath ma'ana yana ƙaryata cewa akwai tayarwa da Allah zai yi mawa bayansa, to ya ƙaryata abubuwa da dama. Na farko ya ƙaryata ma wai akwai lokacin da hakan zai auku. Na biyu ya ƙaryata cewa menene abin da zai faru idan ma ya faru a lote wannan lokacin, domin ya ƙaryata tun farko tashin. To da haka me zai faru a cikin tashin ma bai yadda da shi ba. Sannan na uku ya ƙar zai auku, Allah ya ɓoye sanin wannan lokacin daidansa, da wane rana ne, da wace lokaci ne, a yaushe ne a shekara, Allah duk ya ɓoye wannan. To kai kuma wanda kai imani ka yadda akwai wannan, amma cikin abin da yake Allah Maɗaukakin sarki ya keɓantar da kansa da sanin wannan. Shi kuwa wanda ya inkari duk ya tattara waɗannan abubuwan gabaki ɗaya ya ƙaryata su. To sai Allah Maɗaukakin sarki ranar gobe kiyama a ce da shi bal za'amtum allan naj'ala lakum maw'ida, ku kam kun riya cewa, kun tsammaci cewa, ko kun yi da'awar cewa akan harsunan ku cewa Allah Maɗaukakin sarki ba zai samar da irin wannan lokaci ba, da irin wannan yanayi da kuma abubuwan da za su auku a ciki. Shi yasa Al-Hafiz Ibn Kathir rahmatullahi alaihi ya ce hada taqri'un lil munkirin lil ma'adi wa tawbikhun lahum ala ru'usil ashhad. Yace wannan wani irin tozarci ne za a yi musu, wani irin ƙura ne za a yi musu, wata irin kunyatawa ce da ƙaryatawa akan abin da suka yi, suka kasance suna faɗa Allah zai musu a ranar gobe kiyama ala ru'usil ashhad, a cikin halittu baki ɗaya, kowa yana kallo, kowa yana ji, za a yi musu ƙure abin da kuke ƙaryatawa. To yaya yanzu kun tadda shi ko ba ku tadda shi ba? Abinda aka gaya muku kuka yi musu, yaya kuka kasance a kansa? Sai ma ne ce shi yasa Allah ya ce bal za'amtum, kun yi da'awar haka, kun riya a bakunan ku, zance ne na ƙarya cewa Allah madaukakin sarki ba zai tayar da ku ba. Kamar inda Allah madaukakin sarki yake faɗa a cikin suratul Taghabun, za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allah yasir. Kun yi da'awa ya ku waɗanda kuka kafirce cewa Allah Maɗaukakin sarki ba zai tayar da ku bayan mutuwa.
To ka ce da su bala wa rabbi, ina rantsuwa da Ubangiji na cewa me latuba'athunna. Bayan fa ga rantsuwa, sannan aka kamo lam ita ma latuba'athunna, ga nunu taukid cewa lallai tabbas za a bijirar da ku, za a tayar da ku. Thumma latunabba'unna, sannan kuma za a ba ku labari, za a sanar da ku abin da kuka kasance kuna aikatawa. Kuma kar ku ɗauka wannan wani abu ne mai girma, a'a, wa zalika ala Allah yasir, mai sauƙi ne, wani ƙanƙanin abu ne a gurin Allah madaukakin sarki. Da haka wannan shine yanayin da bayi za su kasance a kansa, ko za a tayar da su ranar gobe kiyama a kansa. Sai Allah ya ce wa wudi'a alkitab. Bayan an tayar da waɗannan bayi ɗin a irin wannan yanayi, abin da zai biyo baya shine kuma za a ajiye littafi. Malamai suka ce a nan littafi ana nufin littafi guda ɗaya tal, kowane irin littafi. Sai aka ce alkitab nan ana nufin alkutub, wal maqsud a nan ismul jins. Ai za a aje littafi na kowa akan abin da aka ƙididdige aka rubuta masa na ayyukan da ya kasance yana aikatawa. To yanzu za a aje wannan littafi, za a kawo shi, da shi za a yi maka lissafi, da shi za a yi ƙididdiga, da shi za a yi awo, da kuma abin da natijar ta bayar cikin rahamar Allah za ka samu kyakkyawan sakamako. Sannan kuma abin da yake na mummunan natija idan an samu, to cikin ikon Allah da buwayarsa da damƙarsa ga waɗanda suka kafirce mishi ko suka bijire wa umarninsa, za su samu mummunan sakamako. Da haka shi yasa wannan littafi wani zai karɓe shi da hannun dama, wani zai karɓe shi da hannun hagu, wani ma ta baya za a bashi littafi. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyashe mu. Allah ya ce wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha wa wudi'a alkitab wa ji'a bin nabiyyin wash shuhada'i wa qudiya bainahum bil haqqi wa hum la yuzlamun. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma 'alayka hasiba. Ma'ana an baka ma littafin ba wai ana so a baka ba ne ka ji an dukunkune ka ko an maka cushen wasu bayanai da baka san da su ba. Da kanka za a ce karanta wannan littafi domin ka zama wa kanka shaida da karan kanka. Za ka gani a ciki babu abin da aka ƙara, ba abin da aka turguɗe, ba abin da aka yi maka ƙagen shi, ba abin da wasu 'yan yama ɗiɗin sharri suka yi da za a zo a rubuta maka a ciki. Daidai da daidai ne abin da ka aikata za ka gani a ciki. Fa amma man utiya kitabahu bi yamini fa yaqulu ha umqra'u kitabiya, wanda aka bashi littafinsa ya ansa da hannun dama, to ya san albishir ya samu, zai dinga shela yana yekuwa, ku gani, ku gani, ga littafi na an bani da hannun dama. Amma wanda aka bashi da hannun hagu fa sai ya ce me? Ya laitani lam uta kitabiya, ina ma dai ba a bani littafin nan ba, ballantana in girba abin da yake cikin sa na sakamako. Allah ya kiyashe mu. Da haka wa wudi alkitab zai zamanto za a ɗauko wannan littafi ɗin a zo a ajiye shi, wanda yake littafi ne da aka ƙididdige ayyukan da bayi suke aikatawa. Fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi, a daidai wannan lokaci da aka ba da littafi, kowa ya fahimci inda ya dosa, domin abin da yake a cikin littafin nan a kansa za a yi maka hukunci. Sai ka ga masu laifi mushfiqina mimma fihi, suna cikin yanayi na tsoro, suna cikin yanayi na firgici, suna cikin yanayi na damuwa na to yanzu fa abin da aka kasance ana gaya mana ƙarshen tuka-tuka tik, yau ramin ƙarya ƙurarre da ake cewa ko ƙaryanmu ta ƙare. Sai su shiga cikin halin yanayi na tsoro da tashin hankali da firgici na cewa tun da muka ƙaryata za a yi mana wannan, yanzu gashi an mana sakamakon ma yana tafi. Da haka tun da aka ba su littafin sai su shiga cikin yanayi na damuwa da tashin hankali. Wa yaquluna, suna masu cewa ya wailatana, ya kai canmu, ya hallakar mu, lallai yau mu bani ta same mu, halaka ta yi kusa zuwa gare mu. Mali hadhal kitabi, wannan wani irin littafi ne, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, baya ƙyale wani abu wanda yake ƙarami ballantana babba sai ya kididdige shi. Wannan wani irin littafi ne mai bibiya haka, da ƙarami da babba sai ya sanya a ciki, sai ya hakaito ga yanda abun ya faru, ƙarami ma bai amanta da shi ba ballantana babba. Shi sa kuma wannan dama Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya gaya mana, wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Babu abun mamaki in ka ga abin da ka aikata a ciki, domin dama Allah ya gaya maka cewa Akwai mala'iku da ya sanya wanda aikinsu kenan rubuce abin da kuke aikatawa, kuma ba abin da yake na aikinku da zai faku daga gare su. Ya allamuna ma taf'alun, sun san ayyukan da kuke yi, don haka su aikinsu kenan, suna nan suna rubutawa. Ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. To tunda an gaya maka suna rubutawa, kuma ka san waɗannan tsarkaka ne cikin halittun Allah, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Su mala'iku ba sa saba ma wa Allah madaukakin sarki, ba sa bijire ma wa Allah madaukakin sarki cikin abin da ya musu umarni. To tunda an gaya maka su aka wakilta da wannan rubutu, me isa zaka yaudari kanka kai tunanin akwai abin da zai faku ba za su rubuta ba? Za su rubuce shi. Da haka in suka ga wannan ƙididdiga da wannan lissafi, to sai su shiga tashin hankali. Wannan wani irin littafi ne, ƙarami da babba gabaki ɗaya babu abin da ya faku sai da aka rubuta a ciki. Wa wajadu ma amilu hadira, sun samu abin da suka aikata a halarce, ayyukansu an rubuta su, an rattaba su ga baki ɗaya, an ƙididdige a ciki, alkhairi da sharri, kuma sun san da wannan za a musu sakamako, kuma sun halarto wa kansu ma me yi sakamakon nasu, tunda sun fi kowa sanin abin da suka aikata. Shi sa tun da farko suka kira wa kansa halaka, ya wailatana, ya kai can mu, ya hallakar mu, ya hasaran mu, ya taɓewan mu, saboda sun san aikin nan in dai da shi za a yi musu lissafi to ba za su sha ba. Kuma gashi ɗin sun san tabbas da shi za a yi, shi sa suka kira halakar ma kai ka ce wani mutum ne da yake kusa da su suke kiran shi, dan sun san abin da suka cancanta kenan. Shi sa Allah madaukakin sarki ya gaya mana a wurare daban-daban a cikin Alkur'ani na hakaito irin wannan mashhad din: yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Ranar da kowace rai za ta ga abin da ta aikata na alkhairi yana gashi a kusa da ita, an kawo mata shi a rubuce a bayyane, sannan kuma abin da ta aikata na mummunan aiki tana fatan ina ma tsakaninta da wannan mummunan aiki nata akwai nisan zango, nisan tafiya, ba za su haɗu ba. Wannan munanan ayyukan ina ma ba mu haɗu da su ba, ban ma aikata su ballantana in same su. Alimat nafsun ma ahdarat faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. Mafi girman tsoratarwa, yawma tubla sara'ir, ranar da za a tona asirin duk wani abu wanda yake ɓoye, duk wani abu da aka kulla kulla aka kunshe shi aka yi ba a kan idan mutane ba, ranar Allah madaukakin sarki zai tona asirinsa. Allah ka rufa mana asiri ya Allah. A nan gurin sai malamai suke cewa dubi yadda suka amsa laifinsu kai tsaye, wannan sai ya nuna maka sun samu yaƙinin cewa ba a zalunce su ba. Shi yasa ba su ce wannan wani littafi ba ne ba mai ƙarin gishiri irin yadda suke yin ƙarya a nan ɗin. Shi yasa ba su tuhumi masu rubutun nan ba su ce kaza, saboda sun san abin da suka aikata suka gani a ciki. Shi yasa ba su tuhumi wanda ya sa a yi rubutu ba, kamar yadda suke wannan rashin kunyar da karan tsayen a nan. Ba su tuhumi wanda suke yin rubutun ba, saboda sun san ba su yi musu ƙarya ba. Abin da suka tuhuma shine ƙididdiga. Me isa aka bi diddigin mu haka? Me isa? Saboda sun san babu abin da aka ƙara musu. Kuma suka fara da abin da yake ƙananu kafin manya. A cikin hakan akwai hikima, domin sun ce babba to da ballantana ƙarami, a'a, sai aka fara da ƙarami ma ba a bar shi ba, ballantana me, ballantana babba. Sai malamai suka ce a cikin nan gurin lallai akwai razanaswa ga kai wanda kai imani ga Allah Maɗaukakin sarki, ka mai da hankali akan ƙananan laifuka, su ma ba fakuwa suke ba. Irin yadda manzo sallallahu alaihi wasallama ya ja hankalin Nana Aisha, ya ce ya Aisha, ya ke Aisha, a hirɗinki da ƙananan laifuka, a hirɗinki da ƙananan zunubai, domin suna taruwa su zamanto wa mutum abin da Allah Maɗaukakin sarki zai damƙe shi a kansu. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata yake cewa a lokacin da yake magana, ya ce abin da mutanen farko suka fi mu a kansa shine su sun kasance suna ɗaukan ƙananan laifuka a matsayin manya, sa'ilin da mu kuma a yanzu manyan muna ganin su manya, ƙananan muna ɗaukan su ba komai ba. Wani lokaci ma ana ganin su adaqqu min ash-sha'rat, ba su fi kaurin silin gashi ba. To amma kuma yau da gobe an yi wancan an wurga, an kuma wancan an wurga, sai a wayi gari ya zamanto laifi ne wanda zai girma ya zamanto mutum barazana a samun rabautar shi. Allah ya kiyashe mu. Dan haka wa wajadu ma amilu hadira, Sai suka samu abin da suka aikata yana nan a halarce, a rubuce a cikin wannan littafi nasu. Wala yazlimu rabbuka ahada. Ka gaya musu, ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma da kuke jin Alƙur'ani, ku sani cewa da ɗai Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki bai taɓa zaluntar kowa ba. Duk abin da kaga ka samu ne abin da yake kun samu na sakamako. Alhafiz Ibn Kathir rahmatullahi alaihi yake cewa ai fa yahkumu baina ibadihi fi a'malihim jami'a. Allah Maɗaukakin Sarki zai yi hukunci a tsakanin bayinsa ko akan bayinsa akan abin da suka kasance suna aikatawa gabaki ɗayansu, da aikinsu za a yi musu hisabi. Wala yazlimu ahadan min khalqi. Allah Maɗaukakin Sarki baya zaluntar ko ɗaya daga cikin bayinsa. Bal yaghfir wa yasfa wa ya'fu wa yarham. Allah Maɗaukakin Sarki yana gafara, Allah yana yafiya, Allah yana jin kan bayinsa. Wa yu'adhibu man yasha'u bi qudratihi wa hikmatihi wa adlihi. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki yana azaba ga wanda ya ga dama cikin cikar ikonsa, cikin hikimarsa, cikin adalcinsa. Wa yamla'u an-nara min al-kuffari wa ashabil ma'asi. Allah Maɗaukakin Sarki zai cika wuta da waɗanda suke kafirai, sun kafircewa Allah Maɗaukakin Sarki, da kuma ma'abota saƙo. Allah ya ba faɗi wannan a cikin Alƙur'ani mai girma ƙarara, inda ya ce zai la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. To alƙawarinsa kuma sai ya cika. Thumma yunajji ashabal ma'asi wa yukhalladu fiha al-kafirun. Malam ya ce sannan Allah Maɗaukakin Sarki zai tsamar ko zai cetar da waɗanda suke sun kasance masu zunubai ne, gwargwadon laifinsu, in wuta ta ce su sai a kuma ɗauko su a dawo da su gidan aljanna, sa'ilin da kuma wanda suka kafirce wa Allah Maɗaukakin Sarki suna nan makithina fihi abada, za su kasance a cikin wannan wuta. Wa huwa al-hakimu alladhi la yajuru wa la yadhlim. Malam ya ce Allah Maɗaukakin Sarki shine mai hukunci, shine alƙalin da babu tauye haƙƙi, babu zalunci a cikin hukuncinsa. Da haka wala yazlimu rabbuka ahada. Allah Maɗaukakin Sarki da ɗai bai taɓa zaluntar wani ba, ballantana ka sa ran cewa abin da zaka gani na sakamako an zalunce ka ne. Inna Allah la yazlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Allah ya tabbatar wa da kansa cewa lallai baya zalunci, zalunci ko da kuwa da nauyin jaririyar tauraruwa ne, ba zai zalunci bawa ba. Sannan kuma idan alki ya kasance kyakkyawa, to yana riɓanya shi ya bayar da lada mai girma daga gare shi. Wannan cikar rahamar Allah Maɗaukakin Sarki. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Allah Maɗaukakin Sarki a wannan aya yana nuna mana cewa yanda ya sanya mizani, ma'auni da za a yi amfani da shi a ranar gobe kiyama na auna ayyukan bayi, alƙista, ma'auni ne wanda suka cika da adalci, ma'auni ne wanda Allah ya kafa su akan adalci, ma'aunai ne wanda siffar su take akan adalci. Fala tuzlamu nafsun shay'a, babu wata rai wadda za a zalunce ta akan wani abu wanda take ba a aika ba ta aikata ba, a jingina mata shi ko a yi mata sakamako da shi. Allah ya ce wa in kana mithqala habbatin min khardalin ataina biha. Idan ya kasance wani aiki na mutum ko daidai da ƙwayar komayya ne, to za a zo da wannan aiki nasa a sanya shi a cikin wannan lissafi, a wannan ma'auni. Sai Allah ya ce wa kafa bina hasibin, lallai mu mun isa masu hisabi. In banda Allah, waye zai irin wannan hisabi? Wa ma rabbuka bidhallamin lil abid wa ma Allahu yuridu zulman lil ibad. Da haka gabaki ɗaya su sani cewa a bisa abin da ka gani, to abin da ka aikata ne za ka samu wannan sakamako a kansa. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu dace. Malam ya kawo mana hadisi da aka rawaito daga Abdullahi bin Unais radiyallahu anhu cewa manzo sallallahu alaihi wasallama yana cewa yuhsharu an-nas yawm al-qiyama aw qala al-ibad. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce za a tashi mutane ranar gobe kiyama. A wata riwayar ko ya ce bayi, ma'ana za a tashi bayi a ranar gobe kiyama. Uratan ghurlan buhma, za a tashe su, za a farkar da su a ranar ga baki ɗayansu suna a yanayi na tik, babu tufafi a jikinsu, sannan kuma suna a yanayin da babu ko shayi a tare da su. Qala qulna wama buhma? Sahabbai suka tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam, Cewa me ake nufi da buhma? Qala laysa ma'ahum shay, ba su da komai a tare da su. Thumma yunadihim bi sautin yasma'uhu man ba'uda kama yasma'uhu man qarub. Sai a kiranye su da sauti wanda yake nesa yana ji kamar wanda yake kusa, ma'ana ƙarfin sautin babu wanda zai ce ban ji me aka ce ba, ji yadda ni. Allah Maɗaukakin sarki zai kira bayi da sauti wanda yake kowa da na kusa da na nesa ga baki ɗaya ba wanda wannan sauti zai faku daga ya ji sa. Sai ya ce anil malik, ni ne cikakken sarki, ana dayyan, ni ne mai sakamako. Wala yanbaghi li ahadin min ahli an-nari an yadkhula an-nara wa lahu 'inda ahadin min ahli al-jannati haqqun hatta aqussahu minhu. Bai dace ba, bai cancantu ba ga wani wanda yake daga cikin wanda suka cancanci su shiga wuta, su shiga wannan wutar, alhalin akwai wani haƙƙi na wani wanda yake na 'yan aljanna yana tare da shi, har sai na ƙwatar masa haƙƙinsa. Ma'ana ko kai ɗan wuta ne, idan ɗan aljanna yana da haƙƙi a kanka sai an ƙwatar maka haƙƙinka. Wala yanbaghi li ahadin min ahli aljannati an yadkhula aljannata wa li ahadin min ahli an-nar indahu haqqun hatta aqussahu minhu. Sannan kuma idan ma mutum ɗan aljanna ne, ba zai shigi aljannan nan ba har idan ya kasance akwai wani ɗan wuta da yake da haƙƙi akan wannan ɗan aljanna, har sai an ƙwatar mai haƙƙinsa. Ga cikar adalcin Allah, ba za a ce dama tun da wuta za ka je ka kawai ba sai an yi muku lissafi ba. A'a, sai an yi lissafi, kowa sai an ƙwatar masa. Hatta latma, manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce kai ko daidai da mari ne da ka kai mawa mutum a kuncinsa, to sai Allah madaukakin sarki ya ƙwatar masa haƙƙinsa. Qala, sai sahabin hadisin ya ce qulna kaifa wa inna innama na'ti Allah azza wa jalla uratan ghurlan buhma. To ya rasulullahi, yaya hakan za ta kasance bayan za mu je wa Allah Maɗaukakin sarki muna tuk kamar yadda ya halice mutum a farko, kamar yadda aka haife mu, mu ba mu mallaki komai ba, ba mu riƙi komai ba, ba abin da muka je da shi duniya, kuma an ce a haka za mu dawo, to ya za a yi bin hakkin nan? Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce bil hasanati was sayyi'at. Ranar ba lissafi ba ne ba na me zaka bayar a cira a dukiyarka, a Zariya account ɗinki, a kai ki kota a ce za ki biya an ci ki tara, ba wannan bacci ba. Ranar lissafi ake na lada da zunubi, lissafi ake na kyawawan aiki da munanan aiki. Idan kina da kyakkyawa ki biya cin zali da shiga haƙƙin da kika yi, in baki da shi sai a ɗauko mummunan ta a ƙara loda miki akan wanda kike da shi. Allah ya kiyashe mu ya ba mu dacewa. Da haka waɗannan ayoyi Allah Maɗaukakin sarki ya halarto maka ya kai wanda kake inkarin cewa ma akwai kiyama, to ga ta ga kuma abin da zai faru a cikinta. Allah ya iyar mana ya kiyashe mu firgici da tashin hankalin ranar gobe kiyama. Na'am malam.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا.
Allah ya saka da alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki bayan ya kawo waɗannan ayoyi da suka gabata na yadda za su kasance wa ɗan adam wani abu na razanaswa da dawo da shi cikin hayyacinsa, akan in ma kana hururi ne ka ƙi karɓar gaskiya saboda abin da kake ganin ka mallaka na 'ya'ya da dukiya da abin da duk ka tara a duniya, to ga fa ƙarshen makomar ranar gobe kiyama za ka koma hannu na dukan cinya da Hausawa ke cewa. To sai kuma ya ci gaba da yi mana bayani na irin abin da dai cikin dalilan da suke sa ɗan adam ya kauce daga kan wannan aiki ko daga kan abin da yake ana kiransa akai na gaskiya, shine tasirin da shedan yake yi ma wa ɗan adam. Sai Allah ya ce wa iz qulna lil mala'ika, sanar da su ko kuma ka tuna lokacin da muka ce da mala'iku usjudu li adam, Ku yi ma wa Adamu sujjada, fasajadu illa Iblisa. Sai ga baki ɗaya wannan mala'iku ɗin suka yi sujjada ga Adam alaihi salatu wassalam, sai guda ɗaya wanda shine Iblis sai ya kangare ya ƙi bin umarnin Allah Maɗaukakin sarki. A nan gurin akwai maganganu masu tarin yawa da malamai suke tattaunawa a daidai wannan gabar wannan ayar ko kuma ire-irenta da suke a cikin Alƙur'ani mai girma a wurare daban-daban. To amma a takaicen takaicewa, matsalolin da suka fi muhimmanci da mu samu haske a kansu su ne kamar haka. Na farko, wane irin nau'in sujjada ne Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da cewa ai wasu Iblis alaihi salatu wassalam? Malamai suna da tattaunawa da fiskokin da suka sanya wannan nau'i sujjada. Wasu sun ce sujjada ce da take ta girmamawa, ta mutuntawa, ta darajtawa, ta gaisar da mutum. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu umarni da su yi mawa Adam alaihi salatu wassalam wannan nau'i na sujjada ɗin. Sa'ilin da wasu suka ce a'a, sujjada ce ta ibada, ganin damar Allah Maɗaukakin sarki ne ya sanya cewa su kalli inda Annabi Adam yake su yi wannan sujjadar, amma suna nufatar Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda Allah ya sanya cewa mu kalli alƙibla mu yi masa sujjada, ba alƙiblan muke yi mawa ba, ba ka'abar muke yi mawa ba, wa muke yi mawa? Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shine a takaicen takaicewa maganganu mafiya fitowa a cikin maganganun da malamai suke, kuma kowanne in ka ɗauka yayi. In Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama cikin hukuncinsa ya ce a yi masa sujjada ta gaisarwa, wannan lokacin da suke sujjadarwa suke yi mawa? Allah Maɗaukakin sarki, saboda sun yi ne suna masu ɗa'a ga Allah Maɗaukakin sarki. In kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce su yi wannan sujjada ne ta ibada suna masu fuskantar Adam alaihi salatu wassalam, ita ma dai bata fita daga kasancewarta ibada ba. Da aka wa iz qulna lil mala'ika usjudu, Allah ya musu umarni, fasajadu, kuma sun yi wannan sujjada din, ba su yi taurin kai ba, ba su bijire ba, ba su ce ba za mu yi ba, sun yi domin la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Shi sa Allah madaukakin sarki ya faɗa mana a wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani: wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adam fasajadu illa iblisa qala a asjudu liman khalaqta tina, da sauran wurare daban-daban da Allah madaukakin sarki ya ba mu labarin abin da ya kasance a daidai wannan lokaci. Abu na biyu, malamai suna cewa wai shin sujjadan nan da aka yi mawa mala'iku umarni su yi mawa Adam alaihi salatu wassalam, shin ni ne da su yi bayan ya halicci annabi Adam, ko kuma tun gabanin ya halicce sa ya musu umarni cewa zan halicce shi, sannan in na halicce shi ku yi mishi sujjada? Ayoyin a cikin Alkur'ani yadda suke a wurare daban-daban, akwai wanda siyaƙin ayoyin zai ba da cewa bayan an halicce shi ne sai aka ce ku mai sujjada. Akwai kuma inda siyaƙin ayoyin yake nuna cewa tun gabanin a halicce shi ya ce zan halicci wata halitta da zan sanya ta ta zamanto halifa a ban ƙasa, sannan ku yi masa sujjada. To amma kulasar maganar shine kowane ɓangare yana da hujjoji da ayoyin da ya ɗora abin nan ma'anar ko taujihin da ya kansa. To amma dai in muka ɗauka sai mu ce ƙoƙarin tattaro ma'anar nassi ta zamanto ta dunƙula ta tafi akan abu ya fi akan ƙoƙarin rarrabe shi, ta fuskar da sai mu ce ta iya yiwuwa Allah Maɗaukakin sarki ya ba su labarin zan yi halitta, kuma in na yi halitta za ku yi mata sujjada, kuma da ya yi sai ce ku yi sujjadar, kuma sai suka yi. Shikenan gabaki ɗaya zancen ya zamanto ya game gabaki ɗaya, sama da ƙoƙarin kore wancan ko kore wannan, bayan dukkani za mu gani siyakin ayoyin yana tafi da ma'anar da za ta iya ƙunsar wancan ɓangare da wancan ɗin, to sai a haɗe su guri guda shi yafi. Wannan shine a takaici. Abu na uku shine fasajadu illa Iblis. Allah ya ce ya yi mawa mala'iku umarni da su yi sujjada, kuma sun yi sujjadar, amma sai Iblis kana minal jinni, ya kasance daga jinsin aljanu, ko ya kasance daga cikin aljanu, sai ya zamanto shi bai yi wannan sujjada ɗin ba. To a nan sai maganar da kuma mas'alar da malamai ita ma suke tattaunawa shine Allah ya ce ya yi wa mala'iku umarni, to shi kuma me ya shigar da shi ciki? Me yasa aka kawo zancen shi bai yi sujjadar ba bayan mala'iku aka yi mawa umarnin, kuma shi baya cikin jinsin mala'iku, domin gashi an ce mai kana minal jinni, ƙarara cewa shi ya kasance daga cikin aljanu? To wannan ita ma mas'ala ce da malamai suke kai komo akan ta mai yawan gaske. Ra'ayi na farko Suna cewa eh, tabbas lam yakun iblisu minal mala'ika, Iblis bai kasance a cikin jinsin mala'iku ba. Kuma akan wannan ra'ayin da dama daga cikin malaman tafsiri sun tafi, Ibn Hazm, Zamakhshari, Baidawi, Ibn Kathir, har Allama Ash-Shinqiti rahmatullahi alaihi da Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin duk sun furin jayar da wannan din akan cewa bai kasance daga cikin jinsin mala'iku ba, domin Allah ya faɗa ƙarara ya ce kana minal jinni. To kuma sannan shi da karan kansa akwai inda ya ce ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, ni na fi sa alkhairi, ka halicce ni daga wuta amma kuma shi ka halicce shi daga turbaya, daga tabo, kuma a ce ni in mai sujjada. Kuma ga wancan hadisin da Nana Aisha radiyallahu anha take cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce khuliqatil mala'ikatu min nur, an halicci mala'iku daga haske, wa khuliqal jannu min marijin min nar, sannan an halicci aljanu daga wuta, wannan harshen wuta wanda yake tafe da baki da hayaki ɗin nan, to shine ake cewa marijin min nar. Wa khuliqa adamu mimma wusifa lakum, shi kuma Adam an halicce shi daga abin da aka wasafta muku ko aka baku labari, wanda shine mai ƙasa. To a nan gurin tun da har an faffayyace kuma sannan an faɗi cewa ga abin da aka halicci aljanu akai, sannan shi ma ya ce khalaqtani min nari, to misa za a zo a ce yana cikin jinsin mala'iku, tun da gashi mala'iku manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa an halicce su ne daga me? Daga haske, ashe baya daga cikin jinsin su. Sa'ilin da wasu suka ce a'a, su fa yana cikin jinsin mala'iku, laifin da yayi ne sai Allah madaukakin sarki ya zare shi daga cikin wannan jinsi nasu, wanda akwai malamai su ma da dama da suka tafi akan wannan ra'ayi, har Imamul Baghawi da Imamul Qurtubi a cikin tafsiransu sun hakaito wannan magana, suka jingina ta akan cewa jumhurin mufassirin sun tafi akan wannan ma'ana. Amma alal haƙiƙa, kamar yadda al'allama Muhammad al-Amin Shinqiti ya farin jayarwa, shine ya kasance ne daga cikin aljanna. Amma ta iya yiwuwa hukuncin Allah da ƙaddarawarsa ya sa yana environment ɗin, yana wurin da Allah ya wannan umarni. To in kana wuri an yi umarni za ka yi bijirewarsa, sai ta nuna taurin kansa, sai ya ƙi yin wannan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya gadar masa da wannan la'ana ɗin. Wannan shine a takaicen takaicewa, ba tare da ƙoƙarin wasa'awa akan maganganun da malamai suke yi akan me isa aka kawo cewa an yi umarni ma mala'iku su yi sujada, shi kuma Iblis ya kangare, to yaya alaƙar su take da shi ba. Wannan shine a taƙaice. Fa fasaqa an amri rabbih, Allah madaukakin sarki sai ya ce mana sai ya fice, ya bijire, ya ƙi bin umarnin Ubangiji da Allah madaukakin sarki ya masa. Domin fasaqa ana nufin kharaja an amri rabbihi, ai an ta'ati rabbihi, ya fice, ya kangare, ya ƙi bin umarnin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa, ai kharaja an ta'ati amri rabbihi, ya ƙi bin umarnin Allah da biyayya da ladabi, wanda abin da ake so a kai wanda aka halitta, idan wanda ya halicce ka ya yi maka umarni, menene naka? Da'a da biyayya. Amma shi sai ya fice daga cikin da'a din, ya ƙi yinta. Afatattakhizunahu wa zurriyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu. Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce, shin kwa riƙe sa, kwa ɗauke sa da shi da zuriyarsa a matsayin masoya koma bayan ni, bayan shi tun asali abokin gabanku ne, tun asali maƙiyinku ne, tun asali baya son ku, domin ga abin da ya yi ma wa babanku tun da farkon halittar ku ya nuna ƙiyayya, ya nuna ƙyama, ya nuna girman kai, ya ƙi bin umarnin Allah Maɗaukakin sarki saboda rainin da ya yi muku. Wannan wanda ya muku wannan shine za ku riƙe shi a matsayin majibincin lamari, shi za ku riƙa a matsayin masoyi, har ya raya muku abubuwan da suke sun saba ma umarni na ni, sannan sai ku gibi. Wannan shi ya cancanci ku haka. Shine ma'anar afatattakhizunahu wa zurriyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu. Shin za ku riƙi shi wannan shedan ɗin da waɗanda suke tare da shi, waɗanda suke taimaka masa, waɗanda suke ƙananan shedanu da suke aiki a fadarsa, a ofishoshinsa da yake tura su, suna zuwa suna sanya illa da tasiri a cikin mutane gurin kauce ma umarnin Allah Maɗaukakin sarki? Wanda ya ɗauki alkawari ya nemi alfarma ɗaya tak a gurin Allah, shine Allah ya rayar da shi ya ci gaba da rayuwa har lokacin da Allah zai tayar da mutane, saboda ya aikin gurɓata muku rayuwa, ya hana ku bin tafarki na. Shi za ku riƙa a matsayin masoyi, shi za ku riƙa a matsayin majibincin lamari? Haka Allah Maɗaukakin sarki ya yi mawa Ɗan adam irin wannan tambaya wadda take ta razanaswa da dawo da kai ka shiga taitayinka. Alam ahad ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaitan innahum lakum aduwwun mubin, innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim wa laqad adalla minkum jibillan kathira afalam takunu taqilun inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Ba ka da wani ɗan abin halitta wanda yake maƙiyinka sama da wa? Sama da shaidan. Sai Allah ya ce fattakhizuhu aduwa, kai ma ka riƙe shi a matsayin me? Maƙiyinka, abokin gabanka. In ka yadda abokin gabanka ne, sai ka shirya mai, sai ka ya shirya yaƙi da shi, ka shirya rashin ya ga yayi tasiri ko ya samu galaba a kanka. Amma baka yadda abokin gabanka ba ne, baka yadda maƙiyinka ba ne ba, shikenan zai iya cin maka. To Allah sai ya ce fattakhidhuhu aduwwa inna ma yaɗu hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Sani dai kullun dama ƙoƙari yake tara runduna, ya tara jama'a, yayi kiranye, saboda ba dan komai ba, saboda shi dama ya san korarre ne daga rahamar Allah madaukakin sarki. Da haka ba irin abin da ake cewa mutuwar yawa kaka ko yawwa, ni dama na san inda na tafi. To da haka kullun ƙoƙarin sa ya janyo waɗanda suke za su kasance tare da shi. Akwai hadisai daban-daban da malam ya kawo mana ƙarƙashin tafsirin wannan ayar na irin yadda manzo sallallahu alaihi wasallama yake hakaito yanayin da Iblis yake kasancewa a kansa, da shi da dakarunsa waɗanda suke masu taimaka masa da aiki, wa zurriyatahu ɗin kenan, wa a'wana, waɗanda suke masu taimakonsa akai aikin da ya ɗauka da ajandar da ya ɗauka. Cikinsu manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce lallai Iblis yana ajiye karagar mulkinsa akan ruwa, sannan ya baza rundunarsa wanda ya fuskanci cewa gashi za su je su yi mishi cikin ayyukan da yake so ya kasance sun samar a tsakankanin mutane. Wanda ya fi kusanci a wurinsa shine wanda ya fi fitina a cikinsu, wanda ya fi zuwa yawa wani adadi na yawa na mutane illa, wanda ya fi yin girman laifi, girman baraka, girman kautar da ɗan adam daga kan hanya ta daidai. Ɗaya daga cikinsu sai ya zo ya ce mishi na yi kaza da kaza da kaza da kaza, sai ya ce tafi can, ba kai komai ba, ma'ana wannan aikin da kai ba abin burgewa ba ne ba. Kamar yadda wani ma sai ya zo ya ce na zo na yi kaza na yi kaza, shi ma sai ya ce mishi tafi can. Sai wani ya zo sai ya ce na je ban ƙyale shi ba, ma'ana ɗan adam ɗin kenan, har sai da na raba sa da matarsa. Sai ya ce yawwa, matso, madalla da kai, madalla da wannan aiki da kai, sai ya rungume sa. Wannan ne ya aikin da yake ganin ya cancanci ya matso ya zamo yan gabade gabade a fada, saboda yadda shedancin yake ciki. Kamar yadda akwai hadithi na Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu inda yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce duk sanda garin Allah ya waye, Iblis yana baza rundunarsa, yana ce musu duk wanda ya batar da wani musulmi to zan naɗa masa kamben sarauta, zan bashi wani matsayi na musamman, wannan shine allowance ɗin da za a yi maka. Ake gaya musu in kun je kun yi za ku samu kaza. To da Allah, ai duk sanda ka ji akwai wani romo a irin abin da ka yadda da shi zaka samu me? Ƙwarin gwiwa da ƙara zage dantse akan wannan abu. Da haka su tun da layin su kenan na shedanci, in yayi wannan alƙawari sai ya zamanto sai su bazama. In sun dawo kawo rahoto, sai wani ya ce ban ƙyale shi ba har sai da na ga ya saki matarsa. Sai Iblis ya ce ba jimawa zai sake yin wani auren, ma'ana in ma ka sa shi yanzu ya rabu da wannan, nan gaba ma zai ƙara yin yi auren. Sai ya kuma cewa ban ƙyale shi ba har sai da na ga ya ɓata da iyayensa. Sai ya ce eh, ai ba jimawa zai dawo ya sasanta da su, ya ci gaba da yi musu biyayya. Sai kuma wani ya zo ya ce ban ƙyale shi ba har sai da na ga ya aikata zina. Sai ya ce babu kamar ka, babu kamar ka, wannan wai shine wanda ya aiki na ƙwarai a gurinsa. Ban ƙyale shi ba har sai da na ga ya kashe rai. Idan wani ya zo ya faɗa, shi ma sai ya ce babu kamar ka, babu kamar ka, sai ya naɗa mishi kambun sarauta. Ashe duk wannan ayyuka da ake na sabon Allah maɗaukakin sarki tasiri ne na me? Na shedan. Ga irin yadda yake harraba mabiyansa su zo su kawo wa ɗan adam farmaki. Shi sa har kullum mutum ya shiga taitayinsa ya nemi tsarin Allah maɗaukakin sarki da tasirin shedan. Bi'sa na badala, Allah maɗaukakin sarki ya ce ya munana wannan musaya da ɗan adam ya yi wa kansa ta zalunci. Waɗannan azzalumai da suka kafirce wa Allah, waɗannan azzalumai da suke aikata munanan ayyuka, tir da wannan musanya da suka yi, sun karɓi abin da yake mummuna, sun saki abin da yake Kyakkyawa, sun karɓi abin da yake halaka ne, hasara ne, taɓewa ne, sun yadda da wanda tun farko mai ƙinsu ne, maƙiyinsu ne, baya fatan rabautarsu. Sun bar abin da yake daga wanda yake mai son su, mai ƙaunar su, mai musu umarni da kyakkyawa, mai fatan ko wanda yake ya tanadi aljanna da zai ba su a matsayin sakamako akan abin da haka. Bi'sa na badala, musanya ko canji ya munana na irin wanda azzalumai suka yi. To a nan malamai suka ce azzalimin a nan ana nufin suwa? Wasu suka ce azzalimin ana nufin wanda suka kafircewa Allah madaukakin sarki, kamar yadda ayoyin da suka gabata mun yi dogon bayani akan haka, ba sai mun maimaita ba. Wasu kuma suka ce a'a, ana nufin waɗanda yake sun yi shirka. Kai wasu suka ce azzalimin da ƙaramin zalunci da babban zalunci duk ya shiga ciki, kowa gwargwadon abin da ya yi. Wanda ya kafirce wa Allah, ya yi shirka ga Allah, zaluncinsa babba ne, ya munana. Wanda ya ƙananan laifuka, ya zalunci kansa saboda ya ƙi yin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa umarni, shi ma ya zalunci kansa, ya biye ma wa tasirin da shedan ya samu, ko da ko wannan tasirin bai kai girman wanda yake na babban zalunci ba. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyashe mu. Na'am. Kin karanta ma ashhadtuhum? Tayyib. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa ma ashhadtuhum khalqas samawati wal ard wala khalqa anfusihim wama kuntu muttakhidhal mudillina aduda. Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya nuna batan Iblis da waɗanda suke masu taimaka masa da kuma asalin tarihin ƙiyayyarsa ga ɗan adam, to ya ku wanda kuka ɗauke shi a matsayin majibincin lamari, a matsayin masoyin da in ya muku umarni za ku bi, kun ba shi kafar da zai yi tasiri a kanku, to fa kun yi riko da kafar wala, domin kun haɗa ni da shi a cikin bauta, shi kuma ba yi da wani aiki da yake da shi ballantana ya zamanto ya yi musharaka da ni a cikin bauta. Domin duk sanda ya zamanto cewa an yi musharakar wani abu, to wani ɓangaren yana da wani tasiri ko wata gudunmowa ko wani aiki da ya bayar har ya cancanci a shigar da shi, shi ma a raba shi. To sai Allah ya ce ma ashhadtuhum khalqas samawat, ban halarto da su ba lokacin da nake halittar sama wal ard, sannan ban halarto da su lokacin da nake halittar ƙasa. Ba su da wata gudunmawa da suka bayar, ba su da wani aiki da suka yi, la shawara wala ba da ra'ayi wala taimakawa. To me isa za ku shigar da su ku yi tarayya da Allah da su a cikin haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki? Da haka sai Allah ya ce ma ashhadtuhum, ban halarto da su ba lokacin halittar sama da ƙasa, wala khalqa anfusihim, kamar yadda ban halarto da su ba lokacin da nake halittar su su a karan kawunansu. Ko dai ya ɗauki ma'anar halittar su su a ɗaiɗaikunsu, kowane ɗayansu, ba halarto da kansa ba lokacin da ake halittar kansa, domin baya nan, kuma ko yana nan ba zai amfana komai ba. Ko kuma ya zamanto ban halartar da su ba lokacin da nake halittar sashinsu, ma'ana waɗanda suke sun rigayi na gaba, sai ya zamanto a ce ku zo yau za mu ƙara adadin jinsinku, ku zo ku kalli ya ake yi, ko ku zo ku taya ni, ko ku zo ku kaza. Allah ya ce da ɗai bai yi musu haka ba. Shi sa Allah ya ce qul ud'u alladhina za'amtum min dunillah la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ardi wama lahum fihima min shirkin wama lahu minhum min zahir. Gabaki ɗaya ba su da wani abu na wata gudunmuwa. To tun da haka ne, me yasa za a ɗauki wani haƙƙi na Allah Maɗaukakin sarki a ba su? Allah ya ce wa ma kuntu muttakhidhal mudillina aduda, kamar yadda kuma da ɗai ban riƙi batattu masu ɓatarwa ba a matsayin mataimaka. Allah Maɗaukakin sarki bai ba su wani tasiri da za su zamanto sun taimaki inda ma abin halitta zai iya taimako a cikin abin da ke aikin Allah ne, to ba su za a riƙa ba. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna a matsayinsu na waɗanda suke ɓatattu, wanda suke kira zuwa ga ɓatarwa, wanda suke kan hasara da taɓewa, kwata-kwata ba su kasance abin riƙa ba akan wani abu da ake so a aikata na ƙwarai ko wanda yake zai kasance na taimako ko wani abu makamancin haka. Da haka a cikin wannan ayar sai malamai suke cewa a daidai wannan gabar wa ma kuntum muttakhidhal mudillina aduda ya nuna cewa lallai a matsayinka na musulmi na ƙwarai, musulmi na gari, bai kyautu a ce ka riƙi waɗanda suke masu zalunci, masu yaƙi da addinin Allah, wanda suke kan ɓata, suke kira zuwa ga ɓata ba wai akan cewa su zamanto wanda za su taimake ka akan manufa da kake so ka cimma addini. Da ɗai bai kyauta a ce ka riƙe su ba, domin duk inda za a je a dawo su fa suna nan akan manufarsu. In ma sun nuna maka suna tare da kai a zahiri, to a haƙiƙanin gaskiya ba sa tare da kai, domin wannan mummunan.
Manufar tana cikin zuciyarsu, kuma duk sanda suka samu kafa za su amayar da abin da yake ransu, domin dama shedanci da shedana ita ce manufarsu, ita ce a zuciyarsu. Da haka ba za su gaza yin tasiri a kai ba. In ma baka kalli abin ta ɓangaren cewa kai da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya kake kan tafarki na ƙwarai, kake kan tafarki na daidai, to kai ne kake tare da taimakon Allah, kai ne kake tare da agajin Allah, kai ne Allah zai shiga lamarin ka ya iyar maka. Dan haka wa ma kuntu muttakhidhal mudillina aduda, kada ka riki wasu waɗanda suke batattu masu kira zuwa ga bata a matsayin waɗanda za su taimake ka akan wani abu da kake so ka cimma na ƙwarai, ko dai na maslahar rayuwarka da addininka, ko kuma abin da yake na maslaha ta al'umma, sai gwargwadon abin da bayan da aka iya lalura ta riga da ta sanya da shi ba za a iya kubce masa ba. Da wannan ne dole mu tuke a nan saboda yanayi na lokaci. In Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai kuma ya ara mana rai da lafiya, insha Allahu sai mu dora gaba gobe in Allah ya kai mu. Abin da na faɗa na daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu tarayya da ni da ku a cikin lada, wanda kuma na yi kuskure Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mun ya kuma nusar da mu wani kuskure watawa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.